Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
A cewar sanarwar ta DGPC, ambaliyar ruwa a Nijar ta yi sanadiyar mutuwar mutane 21, daga ciki 13 sun rasu ne ta dalilin rugujewar gidajensu, yayin da wasu takwas suka mutu ta dalilin nutsewa cikin ruwa. Ta hakan ne kuma wasu mutanen 28 suka jikkata. Matsalar ta ambaliya ta shafi mutane akalla 5,926 waɗanda suka rasa mahallansu, in ji rahoton na hukumar kare afkuwar haɗura da bala'o'i a ranar jiya 20 ga wannan wata na Jun da muke ciki. Jihar Maraɗi ce da ke kudu maso tsakiyar ƙasar lamarin ya fi shafa, inda gidaje 256 suka ruguje, abinda ya sa akalla mutane 2,404 suka rasa muhallansu. Shidda sun mutu ta hanyar nutsewa, takwas kuma ta dalilin rushewar gidajensu. Waɗannan bala'o'i sun shafi sassa 24 daga cikin ƙananan hukumomi 35, unguwanni da ƙauyuka 66, gidaje 790. Haka kuma hukumar ta DGPC ta ba da rahoton lalacewar abubuwa da dama da suka hada da rugujewar bangaye, rataye, azuzuwa, ɗakunan shan magani, shaguna da kuma ɗakuna. An ƙara da cewa an yi asarar basashe 325. A jamhuriyar Nijar ta yi shekaru da dama kenan da ƙasar ke fuskantar matsalar ta ambaliyar ruwan sama da ke haddasa matsaloli da dama, ko baya ga asarar rayukan da ake samu. Hukumomin ƙasar a nasu ɓangare a kowane lokaci suna gudanar da ayyukan shinkai tare da haɗin gwiwar abokan hulɗa da ƙungiyoyin agaji na cikin gida da na ƙetare domin taimakawa mutane da kuma ƙara taɓarɓarewar ƙarancin abinci a ƙasar da har yanzu ke fama da tashe-tashen hankula na tsawon shekaru, juyin mulkin soja, kwararowar hamada, matsanancin talauci da kuma shekaru da dama na rashin shugabanci na gari. Daga cikin matakan rigakafin da gwamnatin ƙasar ta Nijar ta ce tana riga ta ɗauka, duba da yadda ake fuskantar matsalar ta ambaliyar ruwan sama a shekarun baya-bayan nan, akwai tanadi na abinci kafin farkon damina a lokacin da hankali ke komawa kacokam ga ayyukan noma da kiwo ga mafi mutanen karkara. Sai dai abin la'akari a nan shine ƙasar ta riga ta yi rauni saboda rashin tsaro da kuma fuskantar ambaliyar ruwan sama.